Na ga ɗan uwa Malam Sani Alkanawi ya wani karatu ya yi jan hankali. Malam Sani Alkanawi ba shi da lafiya. Ya samu jarrabawa na kariya a ƙafarsa, amma ba kowa ya sani ba. A kwanan nan dukkan wani karatu da zaka ga yana yi, yana yin sa ne a zaune, ƙafarsa a karye take. Saboda haka ƴan uwa a sashi cikin addu'a, Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Ƙoƙarin da yake wajen difa'i ga sunna, Allah ya tsawaita rayuwarsa don ya ci gaba da kariya akan sunna. Ko shakka babu jan hankalin da i ɗazu cewa a bambanta. Da san da muka zo daga lokacin koronan nan, muka zo muka fara karatu akan matsalolin 'yan ɗariƙun nan. Suna zuwa su zo su yi zagi, su yi duk abin da za su yi, amma ba ma biye musu wajen bari su yi zagi, mu ma mu zo mu rama da zagi. Ai wannan ƙa'ida na cewa ba a raddin bida'a da bida'a. Idan mutum ya kawo bida'a, ba ana raddin sun bida'a ba ne da sunna. Sannan ba a raddin ɓanna da wa. In mutum ya kawo ɓanna, gaskiya za ka kawo, sai ka yi raddin ɓanna da wa. Da kuma dama ai yana daga cikin sharaɗi na da'awa akwai asabaru alal azafi. Dole sai ka yi haƙuri sanda kake kiran mutane. Ya ce to daga baya wasu yara sai suka shigo da sunan da'awar sunna, sai suka mayar da harka sai ta koma zage-zage. Yaushe ne ina mamaki ka ce kana bin annabi, sannan ka ce kai kana da ma'aunin da duk wanda ta jahiliya, alala ya jahalanna ahadun alaina fa naj'ala fawqa jahalil mai, ka ce ba wani ɗan iska da zai ma iskanci sai ka mai iskanci sama da yadda ya ma iskanci. A yaushe za a gane addini? Haka manzo Allah yi. Idan wani ahli sunna ya mutu, yan bid'a sun zo sun tamanna, sun faɗi maganganun da suka faɗa. Idan an samu wata munasaba, mu ya kamata mu yi musu irin yadda suka yi mana? Eh, kowa ya kamata ya kyauta da abin da ke wajen shi, ko kuwa? Amma dai wannan ka'idar da Allah ya isa wa annabi ta wala tastawi alhasanatu idfa billati hiya ahsan, kaga ka sa abu mai kyau ka tunkuɗewa, fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Mutumin da yake tsakaninka da shi akwai gaba, sai ya dawo ya zama babban masoyinka. Amma yanzu mun mai da abin attashaffi, wani ya mun abu kaza, to billahi alladhi sai na rama. Eh, an fahimta ai. Wasu suka shigo da sunan mai da raddi, sai ya zama to yanzu ba wanda ba a zagi. Yasa in kun ga wani ya zo ya ce wani ba Ahlus sunna ba ne, kakku damu. Yanzu duk ƙasar nan ba Ahlus sunna. Duk wanda ka ɗaga kake ganin shine Ahlus sunna, wani ya koma gefe ya ce dan bid'a ne. Ba ka ke ciki ba yanzu? Faɗa mun, daga duk malamin da zaka ɗaga kana ganin shine Ahlus sunna salafi al'asari, to wani ya koma gefe ya ce bai da shi ba, shi ma dan bid'a ne. Ba ka ake tafiya ba? Eh, saboda haka wannan maganar da Malam Sani Alkanawi ya faɗa gaskiya ne. Wasu sun shigo da sunan raddi sun koma zage-zage, kuma ba za a taɓa gane addini da zagi ba, bai taɓa yiwa. Saboda haka mu abin da muka yadda mu faɗa, mu ce abu kaza ba daidai ba ne, kuma ga hujjinmu. A ba mu zo mu kutuntuma a shari'a ba. Eh, a ba za mu yi wannan ba. Wanda duk kuma ya ga zai yi, to shikenan. Ai kullun ya amalu ala shakilati, kowa ya aiki akan hanyarsa. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi kitabur rima nisqatul maktabati ash-sha'biyya, الباب الخامس في ذكر أجوبته، الفصل الثالث في الإشارات في إشاراته الألوية. Sannan juz'i na biyu, shafi na 89. Wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi kitabur Rimah ishraf maktabatul buhus wad dirasati, juz'i na biyu, shafi na 158. Wa Jawahirul Ma'ani tahqiq al-imam Sheikh At-Tijani Ali Sisi, juz'i na biyu, shafi na 149. To kaga sai ka je ka duba wannan maganar da shi kawo, ya ce ana tuhumar da shi Shehu Tijjani radiyallahu Radiyallahu ta'ala anhu, cewa yayi ƙarya, ya ce sai da na Ali shi yake haskaka hasken walƙiya, sannan shi yake sa tsawa ta yi cida, sannan shi ke motsa falaki, shi ke jujjuya ta. Wannan mun kuma abin da muka sani a ƙur'anance da sunnance, wannan aikin Allah ne, sun ci karo, ba za su haɗu ba. Sai ka je ka duba ka gani, shin wannan maganar da malam ya kawo ya faɗi littattafan nan da reference ɗin nan, Shehu Tijjani ya faɗa ko bai faɗa ba? In ya faɗa, to ajiye mai kayan shi. Yawwa, dawo ka bi Allah, ka bi manzan Allah, shi kenan kawai abinda muke faɗa kenan. Kuma maganan shari'a da haƙiƙa fa ba za fa su tafi ba ɗaya ba ba. Yawwa, ba zai taɓa yiwa ba a ce an haɗa shari'a da haƙiƙa kuma su tafi. Wallahi ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwa ba. Dan ba zai yi ba shari'a ta ce kai sallah, haƙiƙa ta ce kakkai, kuma ka ce da yin sallah da rashin yin sallah ɗaya ne, sannan kuma rashin yin sallar yana gaba da yin sallah, ganewa ne ba a yi ba. Ba zai yiwu ba shari'a ta ce kar a yi zina, haƙiƙa ta zo ta ce a yi, sannan a ce da rashin yin zinan da yin zinan, kai gara ma yin zinan da yin zinan ba a dai gane ba ne, sannan ka ce mana a karɓi wannan, wallahi ba zai karɓa ba. Shi ya sa maganar da suke faɗa, suke cewa Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce idan ƙila annisha, in an ce na faɗa abu, fazinuhu bi mizanin shari'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Inda mushkilar take, suna da haƙiƙa, da haƙiƙan nan da shari'a kuma sun ci karo, ba su haɗuwa. Shi yasa kaga wasu a cikin suka faɗi cewa maganar da ya ce fa ma wafaqal kitabu was sunna fa kuzuhu wa ma khalafa fatruku, cewa suka ya ce ne a bari, bai ce ai watsi da shi ba. Ko da ya saba ma shari'a, kai ne ilimin ka bai kai ba, baka gano ba. Wannan yana da muryoyin wasu a cikin su wanda haka suka yi bayani. Fatrukuhu, a bar abin, ba wai ai watsi da shi ba, kai ne har yanzu watakila ilimin ka bai kai ka gane me yake faɗa ba, shi yasa yace fatrukuhu, ku bar shi. To yanzu ka je ka ɗauki asasin Tijjaniya tun daga farko, haɗuwar Annabi da Shehu Tijjani, shari'a ko haƙiƙa? Sun tabbatar da cewa a shari'a, bayan Annabi ya bar duniya, wani ɗan adam ba zai taɓa yiwa ba ya haɗu da Annabi har ya bashi saƙo ya zama addini. A shari'a bai yiwa. Sai a ina? Haƙiƙa. Abin da ya sa ko sun san ba zai yi ba a shari'a, saboda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ba a taɓa samun wani sahabi daga cikin sahabbai ba da ya yi mafarkin ya ga Annabi, sannan kuma bayan ya yi mafarkin kuma suka haɗu da Annabi ƙiri-ƙiri har ya bashi wani abu na saƙo, wanda wannan abun ya zama mai ya zama ainihin wato addini. Ina fata an fahimta. Ba a taɓa samu ba. Duk kuma abin da za su kawo maka sai wallahi tallahi da ifi bai inganta ba. Duk abin da al'imamu Suyuti ya je ya tara irin waɗannan hadisan a littafin da ya je rubuta, Tanwirul Hawaliki, ko ya je ya rubuta a littafin shi wajen ana ganin mala'ika da waye da waye, haka ije ya kwaso rubabbin hadisi wanda ba wani hadisi da ya tabbata, ya zo ya cika littafinsa da su. Ga hadisi cikin littafin al'imamu Ahmad, Anas ɗan Maliku yana faɗa yana cewa ƙalla lailatin ta'ati alayya, kaɗan ne ake samun dare wacce za ta zo mun, illa wa ana ra'a fiha khalili sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana in zai kwanta su 30 a wata ko 29, a cikin kwana 30 kwanaki ne ‘yan kaɗan zai kwanta bai yi mafarkin ya ga manzan Allah ba. Yake faɗa wa Anasin ya ƙulu zalika wa tadma'u ainahu. Anas yana faɗa a lokacin da yake faɗa yana zubar da hawaye, amma bayan Annabi ya bar duniya, Anas bai taɓa cewa ya ga Annabi a wani guri ba, Annabi ya bashi saƙo. Da wancan hadisin shine matsalar, cewa wanda ya mafarkin ya ga Annabi zai gan shi ƙuruƙuru. To da sanda duk Anas ya mafarkin ya ga Annabi,
No.
Da ya me da sai ya gan shi. Ko ni ka sani na taɓa ganin annaba a mafarki? Ko baka sani ba? Oho. Amma lazim ne in na gan shi dole sai na gan shi a fili? Ba shi ba ne ma'anar hadisin. Da shi ne ma'anar hadisin, kan sahabbai zai fara ɗabbaƙuwa. In sun ga annabi a mafarki, sannan sai su haɗu da shi a zahiri. Ba wani sahabi, ga Anas ɗan Maliku, mun san kuma khadimin sa ne, ya ce qalla lailatin ta'ati alayya illa wa ana ara fiha khalili sallallahu alaihi wa sallama, wa Anas yaqulu zalika wa aynahu tadma. Yana faɗar wannan idan sana zubar da hawaye. To magana tunda ya ce idan qila anni shay'an fasilu mizanin, to wannan maganar haɗuwar annabi da Shehu Tijjani a ɗora ta a mizani na shari'a, daga nan za ka gana sun ci karo. Saboda haka a shari'a bai yiwa a ga annabi bayan manzan Allah ya bar duniya, amma a haƙiƙa yana yiwa ko bai yiwa? Yana yiwa. Shi yasa a haƙiƙa yau ɗin nan, ba yau muna daren Juma'a ba, to a haƙiƙance a yau ɗin nan annabi zai karatu a wani guri. Shi wannan karatun da za ana samun sa ne ta hanyar kashafi da zauki. Eh, in ka san gurin shikenan, in baka sani ba shikenan, ni ma ban sani ba, amma dai haka suka faɗa. Suka ce za a yi karatu ko yau ɗin nan za a yi karatun. Kuma shi karatun da za a can ba a samun sa a littafi. Wannan karatu na littafi wanda aka dawwana su Bukhari da Muslim sun ce tsofaffin karatu ne. Saboda haka yau ɗin nan annabi zai sabon karatu a wani guri. To sabon karatun nan da za a wani guri shari'a ce ko haƙiƙa? Yau. Ka dai san a shari'anci wani ya zo ya ce maka yau annabi yana karatu a wani guri, amma shi karatun ana samun sa ne ta hanyar kashafi da zauki. Ka san akwai renin hankali a ciki. Ka gani? To albabu samin, babi na takwas, iftira'ati Ibrahim Inyas, ƙarerayen da Shehu Ibrahim Inyas in ji Malam Habibu Azzamfari, ba in ji Asadus Sunnah ba.